قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى مدين، ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shirya ta Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 15. A wannan halka za mu tattauna akan daga cikin abin da Ƙur'ani yake shiryar da mu shine yin biyayya ga iyayenmu. Duk mutumin da yake biyayya ga iyayensa, to wannan mutumin zai samu daraja mai girma a duniya, sa'annan kuma zai samu daraja mai girma a lahira. Wannan yana daga cikin wato abin da Ƙur'ani yake shiryar da mu. Mu a matsayinmu na 'ya'ya, mu ƙaunaci iyayenmu, mu yi musu biyayya, kada mu saba musu matuƙar ba sun samu saɓan Allah ba ne. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka cire tauhidi, to babu abin da ke kusantar da bawa zuwa ga Ubangijinsa cikin ƙanƙanin lokaci kamar yin biyayya ga iyaye. Allah Maɗaukaki ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya hukunta kada ka bautata wa kowa face shi kaɗai tilo. Wa bil walidaini ihsana, iyayenmu guda biyu Allah ce mu kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗaya daga cikinsu wato ya manyanta ko dukkansu suka manyanta suna da rai katar da su, fala taqul lahuma uffin, kada ka ce musu kash idan suna magana, wala tanharhuma, kuma kada ka daka wa iyayenka tsawa, wa qul lahuma qawlan karima, ka gaya musu magana ta karamci tsakaninka da su. Wa qur rabbi irhamhuma, ka ce ya Allah ka ji kan iyayena, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka tarbiyyantar da ni ina ƙarami. To kaga wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni a cikin Alƙur'ani daga cikin shiryarsa, wato mu yi wa iyayenmu biyayya matuƙar ba su samu saɓa wa dokar Allah ba. Babu abin da ke kusantar da mutum zuwa ga Allah cikin ƙanƙanin lokaci bayan tauhidi kamar biyayya ga iyaye, mahaifi ko mahaifiya, ko dukansu su biyu idan Allah ya ƙaddara ka zo ka da su suna da rai. Sa'an nan shi sa Luqman al-Hakim ya zaunar da ɗansa yana masa gargaɗi, wato kada ka juya fuskanka, kada ka yi kaza ga mutane, saboda duk wannan yana daga cikin abin da ke nisantar da bawa daga Ubangijinsa. To Allah Maɗaukaki da ya karantar da wannan ya gwamutsa tauhidi da yi wa iyaye biyayya, saboda babu wani abu da ya kai shi daraja a wurin Allah. Iyaye sun ɓata lokacinsu da rayuwarsu da ƙarfinsu duk gabaki ɗaya saboda suna so rayuwarka ta yi kyawu. A shi kenan ɗan uwana mai albarka, ba za ka faranta musu rai ba a lokacin da su ma suke buƙatan ka. Duk abin da suka sa ka, ka ji kai musu biyayya in ba sun ce maka ka zo ka saba wa Allah ko manzansa ba ne. Saboda haka ne ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi ingantacce ya ce la yadkhulul jannata aqun wala namam. Duk mutumin da ke saba wa iyayensa guda biyu ba zai taɓa shiga aljanna a karo na farko ba. To ɗan uwana mai kallo ko sauraro, ka sani cewa duk mutumin da ya saba wa iyayensa to yana da dama da zai nemi gafarar Ubangiji. Za mu ji me zai yi a halka ta gaba don Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare masa. Allah ka ba mu hasken Alƙur'ani, ka shiryar da mu da shirya ta Alƙur'ani, ka sa mu zama masu biyayya ga iyayenmu, iyayenmu su bar duniya suna masu yadda da mu, ka yadda da mu, ka karɓa mana ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.